Ni a matsayina na Muhammad Sani, wanda har yanzu ni ɗalibin ilimi ne mai karatu, ina faɗar wannan bi haƙƙin, ba wai tawalu'u ba, da gaske. Kada wani cikin masoya ya ce zai ɓata wa kansa lokaci don ya ji wasu suna haushi. Kada ya daka ta tasu shi ma ya riƙa haushi. Ya mai da hankali wajen karantar da al'umma. Mutanenmu suna buƙatar ilimi, suna buƙatar karantarwa. Matasan nan da kuke karatu, muna buƙatar taimakonku. Ku taimaka mana akan wannan da'awar da muke. Ku bar wannan hayaniyar, ku zo ku taimaka wajen tsamo da mutane daga cikin wannan kwatamin biɗa da shirka da ake ta nutsar da su ciki kullum. Ku ƙoƙarin fito da su. Kira na gare ku kenan, dan Allah. Kada a ce dan wani ya kawo mun sura ko ya kawo mun ya kusa, ku ce za ku bi shi da ku ƙyale shi. Addinin mu baya buƙatar haka, ba kuma yau aka fara ba. Allah zai ɗaukaka addinin sa, mutum ya so ko yaƙi. Allah zai ƙarfafa sunna, mutum ya ƙi ko ya so. Saboda haka ku koma ku ci gaba da karantar da mutane. Ku bar wannan rudud a tsakaninku. In ma wani can ya kafa kyamara yana ta muku, ƙyale shi. Kuna da aiki babba a gabanku. Ku tsaya ku yi wannan aikin da Allah subhanahu wataala ya tashe ku a kansa.